Shehu Ibrahim ya zo da wata magana wacce sai mai imani mai hankali zai fahimta. Ya ce lahul masjidu, masallaci na Annabi ne, domin shi ya gina shi. Da ya zo, raƙuma taguwarsa ta yi boda, ta kwanta ta yi boda. Aka ce manzo Allah lafiya? Ya ce ku batta. Ta tashi ta sake durƙusawa, ya ce ku batta. Sai a waje na biyu, a nan ya ce to a nan ne masaukin Allah yadda. Wajen da ta tsaya a nan masallacinsa yake, a nan kabarinsa yake. Sai ce guri kaza da muka da raƙuma ta soma durƙusawa nawa ne, ina so in siya. Aka ce a Annabi, ai ba sai kun siya ba, ai na wasu marayu ne, yanzu ana sussukar dabino ne a wajen, ba sai kun siya ba. Maza Allah ya ce a ku dai gaya man aje a samu masu kimar fuloti, a ji nawa ne kuɗinsa in biya. Aka je aka samu masu kimar fuloti, aka ce kuɗinsa kaza ne Annabi. Sai dai Abubakar ya yi haka zai biya. Annabi ya ce a Abubakar, ka bari da kuɗi na zan biya. Ya fito jakarsa ya biya, ya ba da kuɗin, ya biya filin da kuɗinsa. Annabi basirun bisirril gaibi qabla kiyanihi. Shekarun baya sai aka samu wani tantiri wanda Allah ya gutsire wa imani, sai ya ce ya za a bar Annabi inda yake a masallaci, kamata a cire shi daga nan a kai shi waje baki'a. An yi wannan, malamai aka tattafka magana. Ka san abin da ya kashe maganar? Sai wani malami ya tambaya ce dan Allah ina tambaya, fulotin nan da Annabi ya gina gidan nan nawaye? Ka ji hikimar Annabi. Sai aka ce nasa ne. Da kuɗin wa ya biya? Aka ce da kuɗin aljihunsa. Kaga da sai ya Abubakar ya biya, to da akwai sauran gutsuri tsoma, sai a ce ai hubusi ne, ai hubusi ne, saboda haka a fitar da shi daga nan. Sai malamin ya ce to sai an gaya man hujjar da mutum zai sai fulotin ma keke, ya ebi fulotin ya yi masallaci ɓangare ɗaya ya gidansa, kuma dan masallacin ya faɗa da a ce a fitar da shi, a zo man da nassin. Ba a samu nassin ba, ba za a samu ba. Haka yake.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Gaskiya ne, Musafan farin cikin matafiya.
Ina masu son zuwa aikin hajji ko umara?
Musafan za su ba ku kulawa ta musamman tun daga gida har zuwa ƙasa mai tsarki.
Ina ɗalibai, 'yan kasuwa da masu yawon shaƙatawa.
Ku garzayo kamfaninmu na Musafan Traveling domin samun
biza,
ticket,
har ma da wajen kwana mai inganci.
Musafan suna da ƙwararru, gogaggu, masana makamar aiki tun daga gida na Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki.
Kar ku manta.
Ofis ɗinmu yana nan a cikin harabar masallacin Juma'a na Sharaɗa Kasuwa.
A nan Kano.
Ku same mu a lambobin waya kamar haka.
اللهم لبيك لبيك لا.